Shin ko ka san hanyar da za ka sama WhatsApp ɗinka security mai ƙarfi wanda ba kowa ya san yadda ka sa security nan ba, kuma babu wanda ya isa ya buɗe wannan security? Idan baka sani ba, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu, za mu nuna maka yadda za ka sa shi security ɗin. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Nagande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wata sabuwar hanya ce wadda za ku sama WhatsApp ɗinku ko kuma application ɗin da ke cikin wayar ku security wanda ba kowa ya san wanda security ɗin yake ba. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyon zamu ko ku shiga inda application ɗinku suke. Wannan shine application ɗin, zan ajiye muku link a video description inda za ku danna shi zai kai ku cikin browser, ku je ku yi downloading application ɗin, sannan ku install ɗinsa. Bayan kun gama downloading ɗinsa da install ɗinsa, kawai ku taɓa application. Application ɗin bai da cin space, duk ɗan space ɗin da yake ci ɗan kaɗan ne. Application yana da matuƙar amfani. Idan ya buɗe muku haka, nan ƙasa sai ku danna next. Idan kuka danna next, sai ku sa security da kuke so. A gehen volume ɗin wayar ku za ku iya sa, kaga mun ni na sa sama ɗaya, na kuma na sa sama biyu, sannan zan kuma in sa ƙasa ɗaya, in kuma sa ƙasa biyu. Ya danganta wanda za ka sa security ɗin don saboda wayar ka ce. Sannan gashi na an ce kai confirmation, zan kora sa sama ɗaya, sama biyu, ƙasa biyu, sannan in danna confirmation. Application ya riga da ya buɗe. Nan ka karanta zan da kyau kamin ka danna next. Yanzu gashi nan ba abin da zan danna ko kuma zan karanta menene yake karanta su sannan in wuce gaba. To ko da ka mance da security din, kana son ka sa password din, za ka sa wani question wanda za a yi ma ka sa shi domin security din ya buɗe, kila ka mancewa da ka sa shi. To yanzu ni zan biɗa, zan iya sa kamar sunan mother, father mother name ɗin babana, kamar sunan babana, wani sunan babana, sunan kakana, ko kuma sunan dai wani others name ɗin na babana. To yanzu kamar kuna gani ga question nan da dama, ni na zaɓi in sa sunan kakana, shi yasa na sa suna gashi nan. Ku diba ku gani, gashi nan zan sa sunan. Yawwa, gashi nan na riga na sa sunan. Kawai zan danna a ƙasa kawai in cancel in, sannan in yi marking ya je next, sannan in dawo nan wurin ga gaba ɗaya waɗannan abubuwan da aka sami cancel, kawai zan shiga cikin su in ba su dama. Yanzu already gashi nan na riga na danna, zai kai ni cikin setting ɗina domin in ba shi wannan option ɗin na farin dama. Yawa, gashi nan na loading, zan ɗan jira shi. Idan ya gama loading, sannan in biɗe inda shi wannan application in yake, in dai in bashi dama, in bashi allowed, in bashi damar amfani a cikin wayata sosai da sosai. Yanzu yawa, gashi nan yana loading kamar kuka gani. Yanzu gashi nan ya riga da ya buɗe shi wannan application ɗin. Gashi nan za ku ga na taɓa shi, da na taɓa shi zan je in danna mai allowed, na riga na bashi dama. Yawa, idan na danna shi kamar kuka gani haka, zan yi back. Idan na yi back, zan ƙara danna back, zai koma can wannan gehe. Kun ga option na farin ya riga da ya maki. Yanzu ga na biyu, shi ma na riga na danna shi, shi ma yanzu again zai koma ya shigo. Yawwa, kamar kuka gani shi ma gashi nan, kawai zan buɗe shi haka, allowed, in bashi dama. Yawwa, gashi nan na riga na bashi dama, ba daɗewa ba, ba da ɓanna lokaci ba, shi wannan application in na bashi dama. Kawai zan danna back sannan in danna finish. Yawwa, yanzu kamar kuna gani nan wurin ga ya riga da ya nuno min wani note ne haka. Ba wani note ne ba wanda zaka wahala da kanka, kawai zaka sa security nan sama biyu, ƙasa biyu, ɗaya biyu, ɗaya biyu. Idan ka sa su sai ka danna marking, zai buɗe ma application ɗin wayarka da ke ciki wayarka. Kowane application kake so ka sa ma security nan, zaka iya sa mai security nan da sauƙi kuma ba tare da ka wahala ba. Yawwa, yanzu gashi nan yana loading. Idan ya gama loading, zamu zaɓi application da zamu sama shi wannan security. Dama mun riga da mun faɗa muku WhatsApp ne zamu samu wannan security. To yanzu zamu je mu biɗi WhatsApp ɗinmu domin mu samu security. Gashi na application ne, duk application da ke cikin wayarka za ka iya sa musu wannan security kamar kuka gani.
Yauwa, ga WhatsApp ɗin nan. Ku diba gefen da kuka gani kwaɗo, za ku ga na danna shi ya kawo green. Idan ya kawo green, sannan ku diba can sama inda ya ce muku app lock. Idan kuka danna app lock in, kawai ɗi ku yi back. Idan kuka yi back, yanzu zan nuna muku yadda application in yake da amfani. Yanzu yauwa, yanzu bari in danna WhatsApp ɗina ku gani yadda shi wannan application yake amfani cikin WhatsApp. Yauwa, bayan WhatsApp ɗina ya riga da ya buɗe haka, kamin ya buɗe ya nuna abubuwan da ke cikin wayata, kawai zai kawo duhu. Mutum zai rasa shin wani irin abu ne ka samu wayarka haka gashi ta yi duhu. Mutum ya rasa gane menene ka samu wayarka ta yi duhu. Ya so ya shiga WhatsApp ɗinka bai san security ba. To kai already da ka danna wannan password ɗin kawai zai buɗe. Kun gani, yanzu ku kalla wa gani duhun ga tsaye da nuwa. Ko da ya danna minimizing, kila ya yi minimizing yana son ya gani shin yaya wanga abu ne abu, shin ba WhatsApp na ya shiga ba wai? Zai danna ya gani lalle ai cewa ai WhatsApp ne ya shiga. Kun ga yanzu gashi nan na yi muku minimizing don ku gani. Kun ga gashi WhatsApp ɗin nan kamar ku gani. To idan ka danna shi kai mai abu, ko da ya baka ka danna shi, kawai abin da zaka danna ballon 2 sama guda biyu, ƙasa guda biyu. Kun ga WhatsApp ɗin ya buɗe. Da wannan hanyar ce za ku mai zuwa za ku iya samun application ɗinku security ba tare da mutane sun sani ba. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani lokaci da mun sake haɗuwa.